Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Wannan daren suna kuka mai tudu, da za mu hango su sun hau kan tudu, auren dole yana sa mata gudu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Ƙuruciyar Jummai, wallafar Halimatu Sa'adiya Muhammad Lima, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji cewa Jummai ta fito da baƙuwarta Fati, tana nunnuna mata garinsu da layukan unguwarsu, har take cewa, "Yauwa, ga islamiyyarmu, azzalumai biyu ne, Malam Babba da Malama Hadiza. Ita Malama Hadiza ine mata uzuri sabida bata san zafin haihuwa ba, tunda bata taɓa haihuwa ba. Shi kuma Malam Babba mai gemun bunsuru Basamude ne, daga Yemen ya gudo Najeriya, shine aka naɗa shi shugaban makarantarmu." Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Jifa suka ji na duwatsu ta ko'ina. Wa za ta gani? Ɗan Lami gwangwanin alala. Ta ce, "Mu gudu Fati, mahaukaci ne, zai hallaka mu." Ai kuwa sheƙawa suka yi sai gida. Baba da ke zaune bisa tabarma a ƙofar ɗakin shi ya ce, "Ya ya ya ya, lafiya kun shigo a guje?" Ta ce, "Baba, Ɗan Lami ne ya biyo mu da jifa." Umma ta ce, "Me ya kai har Bagadaza?" Ta ce, "Na je nuna mata gari ne ai." Ta ce, "Da ya fashe muku kai, da ta ga garin da kyau ai. Fati, wuce ki huta, dama ita ba ta gajiya da yawo." Haka Fati ta yi hutunta cikin farin ciki da annishuwa. Da ta tashi komawa, 19 ta arziki suka haɗa mata. Common entrance ya fito. Jummai ta sami admission a Government Technical School Minna, makarantar su Aisha, domin yanzu JS3 take. School ɗin bai da nisa da gidansu. Alawiya ma nan ta samu. Ranar Monday suka fara zuwa. Jummai ba a yi mata uniform ba, tsohon na Aisha ta yi amfani da shi, don ba su da hali. Alawiya kam sabo aka yi mata, kuma babanta ya kai ta. Jummai ita ta kai kanta. Tana isa an gama assembly, har an fara tsaron latti. Faskewa ta yi za ta wuce, wani ɗan SS3 prefect ya ce, "Hey, where did you think you are going? Kneel down, my friend." Murguɗa baki ta yi, ta yi tafiyarta. Class ɗin da aka rubuta JS1A ta shiga. Maƙil yake da student. Layin baya ta zauna, seat ɗin da Alawiya ke zaune. Maths teacher ya shigo, aka miƙe. "Good morning, sir." Banda Jummai. Ta ce, "Iskancin banza. Primary good morning sir, secondary good morning sir, aikin wahala." Ya ce, "Get seated. Let me introduce myself. I'm Muhammad Raji by name, popularly known as M. Raji. I will be teaching you mathematics." Ya rubuta topic Roman figures. Ya ce, "Bring out your writing materials." Kowa ya fito da book, calculator and the mathematical set, amma ban da Jummai, domin ko book ba ta da shi. Baba ya ce ta yi haƙuri har second term ta fara zuwa, don bai da kuɗi yanzu. Ta ce a tafau sai ta fara zuwa. Ya rubuta example, Roman figure 1 to 100 ya rubuta. Ya yi baya sannan ya ce su yi copying. Ya fara going round yana observing student ɗin. Jummai ya hango zaune tana faman gyangyaɗi. Desk ɗin ya buga, firgit ta yi ta miƙe. Ya ce, "What wrong with you?" Ta yi shiru za ta zauna. Ya ce, "Keep standing. Why are you not writing?" Ta ce, "Dakata, yana wurin yayata." Ya ce, "Speak English. You are no more in primary school. Where is your sister?" Ta ce, "JS3A." Ya ce, "Call her for me." Ya fita sai ajin su Aisha. Ta ce, "'Yan Raji na kiranki." Sai da gabanta ya faɗi, domin duk school ɗin babu wanda bai san halin shi ba. Suna zuwa ya tambayi Aisha ya suke da Jummai. Ta ce sister ta ce. Ya ce, "Ya sunanta?" Ta ce, "Maryam Salis." Jummai ta ce, "Ni ma popularly name as Jummai." Ya ce, "Shut up, who asked you?" Ya ce, "Aisha Salis, she told me that her writing material are with you." Ta ce, "She did not give me anything, sir." Ya ce ma Jummai, "Why did you lie to me?" Ta yi tsuru-tsuru don kuwa ƙaryan ta shirga. Ya ce, "Aisha Salis, go back to your class." Ya ce, "Maryam Salis, start frog jump from here to the staff room." Zama ta yi a ƙasa, ta ce, "Wallahi ban yi, mugun banza, daga zuwa na yau yau, ashe secondary school yake, ai gara ma a maida ni firamare." Bayan makaranta ta zaga, ta haye itacen mango, ta cika riga da ɗanyun mango. Security ya hango ta saman itace, yayyayi ta sauko ta ƙi.
Principal ya faɗa min. Ta ce ya je ya samu social master ya faɗa mishi. Ba ta iya harkan ƙananan yaran nan. Yana class Baba Mai Gadi ya sallama. Ya ce, "Ina kwana, Baba?" Ya ce, "Lafiya lau, Emraji." Ya faɗa mishi abin da ya faru. Ya ce, "Mu je in gani." Suna zuwa ya saki baki da mamaki. Ya ce, "Shin ba yarinyar nan ba na ba punishment yanzu ba ya yi juyin duniya ta sauko?" Ta ce sai ya rantse ba zai mata komai ba. Ya ce, "Wallahi wallahi sai kin yi punishment sannan ki bar makarantar nan." Ya aika a kira Aisha. Ya ce, "Dama sister nan taki tana taɓin hankali." Ta ce, "Sir, ka yi haƙuri, lafiyanta ƙalau, ƙuruciya ke damunta." Ya ce, "Tunda ƙuruciya ke damunta, yau sai na sauke mata shi sannan in maida ta primary school wallahi." Jummai na sama tana jin su. Ta ce, "Tunda haka ne, ni kuma wallahi na yi alƙawarin sai ka bar makarantar nan, ni kuma zama daram, babu firamare da zan koma." Cikin zuciyarta take magana. Ya rasa yadda zai yi da Jummai. Ya ce tun da yake teaching ɗinsa 4 years kenan, bai taɓa haɗuwa da fitinanniyar yarinya irin Maryam Salis ba. Jummai. Ya ce, "Baba Mai Gadi, ba ni cutlass a sare icen ya fi mana sauƙi." Jummai na jin haka gabanta ya faɗi, don ko ita ta gaji da zama samar itacen. Ta ce, "Emraji, ka tsaya, zan sauka wallahi." Ya ce, "Another absent, Emraji, without any respect." Ya ce, "Sauko to." Durowa ta da sauri ya cafke ta. "Yau za ki ci ubanki, very stupid girl." Ya ce duk sauran students su je class. Wayanda suka san halin Emraji so tausaya wa Jummai suke. Wayanda suka san halin Jummai irin su Alawiya sai tausaya wa Emraji suke yi. Timekeeper ya fito, ya ringing bell, time na breakfast ya yi. Emraji ya ce ma timekeeper ya je staff room ya ɗauko mai dorina. Ya ce, "Okay sir." Ƙatuwar dorina Yusha'u timekeeper ya ɗauko. Dan dama yana da haushin Jummai da iskancin da ta yi musu yau da safe daga zuwanta. Zara idanu Jummai ta fara, ta tattara rigarta da wandonta ya yi. Ya fara tsula mata dorina. Tana ihu sai da ya yi mata 10. Ya ce, "Oya, start frog jump." Tana yi yana binta da bulala. Ta tsaya ya cula mata. Har ya gaji dan kanshi da ya ga tana faman bashi haƙuri. Su Umma da Baba yau sun sha kira. Ya ce ta sayi 40 leaves ta cika shi da "I'm sorry sir, I will not repeat it again." Ta yi submitting gobe first thing in the morning. Idan ya zo bai iske shi ba saman desk nashi ba, sai ya bata punishment ɗin da ya fi haka. Ta ce, "Yes sir." Da haka aka koma break. Alawiya ta sayi fanke ta kama Jummai class. Ta ce, "Gashi ki ci, me yasa kika yi taurin kai? Kin san nan ba primary school bane. Shawaran da zan baki kawai, idan kin je gida kada ki sake dawowa makarantar nan, domin wannan baƙin mugu ko kashe ki yana yi." Ta ce, "Alawiya, kamar kin manta halina, mai da martani ya zama dole a wurina. Sai na koya mai hankali. Makaranta kuma yanzu na fara zuwa." Suna cikin haka wata malama ta shigo. Ta yi introducing kanta, Halima Usman. Za ta yi taking nasu social studies. Haka malamai suka yi ta shigowa. Kowa na introduction saboda timetable is not ready sai next week. Da aka tashi dole Aisha ta goya Jummai zuwa gida don kafafunta sun yi tsami, ba ta iya tafiya. Da ta koma gida, Umma ta tambayi abin da ya faru. Aisha ta faɗa mata. Ta ce, "Madalla, ya Allah, na ji daɗi sosai. Ai gara da yi mata haka." Ita dai bata kula Umma ba. Dambun acca da Umma ta yi wanda ya ji ganyen zogale, Jummai ta ci sosai, ta yi sallah, sannan ta dukufa aikin da ya bata na rubutu. Washe gari da wuri ta isa makaranta. Baba Mai Gadi ta tambayi desk ɗin Emraji, ya nuna mata. Ta ajiye littafin sama ta yi class. Yau front seat ta zauna, seat ɗin waɗansu Kiristiyana, Jamima, Helen da Margaret, domin ta ƙudiri a ranta daga yau ta bar zaman layin baya domin ta samu damar aiwatar da shirinta akan Emraji. Sannan domin aiwatar da shirinta dole ta zama mai hazaƙa, mai ilimi, sannan mai turanci kuma mai tsafta. Sai Helen a tare suka zo su uku. Helen ta ce, "Hey you Hausa girl, get off from our side." Jummai ta ce, "What if I did not? What will you do?" Da mamaki suka kalli juna. Margaret ta ce, "So you can speak English?" Jummai ta ce, "Why not? Am I not student like you?" Jamilu ta ce, "Wow, can we be friends?" Jummai ta ce, "Sure." Da yake long bench ne, duk su huɗu suka zauna. Jummai ta yi mamakin yadda har ta iya turanci haka. Babu malamin da ya shigo sai mai business studies. Ta ishe su da definition ɗaya, duk suka matsu bata fita ba. Jummai ta yi ƙarfin halin cewa, "Ma, your period is over." Ta ce, "Thank you for reminding me, my dear. See you next time." Duk suka ce, "Okay ma." Alawiya dai na layin baya. Sai mamakin Jummai take. Ta san ba banza ba ta zo da wuri yau. Sannan ba banza ba ta zauna da kafirai. Yadda Jummai ta tsani Kiristan, har da su turanci Lallai akwai abin da take shiryawa. Da break ta ce su Margaret su raka ta staff room ta gaida M Raji. Suka haɗa baki, "Good morning, sir." Ya ce, "Good morning, student. How you are today?" Jummai ta yi saurin cewa, "We are all fine, sir." Kallon ta yi ya ce, "What did you want?" Ta ce, "Nothing, sir." A cikin ranta ayyana yadda zai kasance idan ƙudurinta ya tabbata. Ya ce masu Yela su koma class, Jummai ta tsaya. Littafin ta ya duba, ya ga ta yi abin da ya saka ta. Sannan handwriting nata is very neat. Ya ce, "You can go back to your class and always be a good girl." Ta ce, "Thank you, sir." Da aka tashi daga school, ta yi sallama da su Margaret, suka kama hanyar gida da Alawiya. Alawiya ta ce, "Ni kuwa Jummai, me kike shiryawa ne?" Ta ce, "Na me fa?" Ta ce, "Akan Emraji." Jummai ta sheƙe da dariya har da hawaye. Ta ce, "Allah sarki, har ya ban tausayi, bawan Allah ya saki jiki da ni, bai san ƙullalliyar da nake batun ƙulla masa ba." Ta ce, "Ki dai ji tsoron Allah." Ta ce, "To." Da daddare suna zaune cikin gida suna hira. Ta ce, "Umma, yanzu duk sana'ar nan na gashin masara da Aisha ke yi, ki kasa saya mana TV. Dubi su Alawiya, gidan haya fa, amma suna da TV." Umma ta ce, "Babanku za ki gaya ma, domin duk shi ya aje mu." Ta ce, "Kai Umma, wallahi ko kuɗi kin fi baba, sannan ko 'yar shinkafan nan da miya da yara kan je makaranta su dawo su iske an dafa babu a wannan gidan namu. Daga zafaffen tuwo sai 'yan kame-kame." Umma ta ce, "Abinda ubanku ya kawo kenan, idan da an bi ta tashi ko kame-kamen ba za ku samu ba." Ta miƙe, "Ni dai na tafi ma gidan su Alawiya kallon Super Story." Da sallama ta shiga, ta iska yaran unguwarsu abokan wasan ta maƙil cikin ɗakin. Ta ce, "Me zan gani haka? Har da wa'yanda ba sa makarantar boko da 'yan firamare sun san kallon Super Story. Lallai Super Story ya yi banza. Ke Alawiwi, ina mama?" Ta ce, "Ba kwaɗi ba, yanzu ta shiga gidanku. Kenan kina zaune kina kallon yara sun cika ɗaki da warin tsami, ko turanci ba sa ji." Alawiya ta ce, "To ya zan yi, duk abokanmu ne." Ta ce, "Yayi, ban ga laifin ba, ko ke ba turancin kike ji ba. Oya, duk ku fita, screening za a yi. Lami, Karima da Audu ku zauna, sauran duk waje road." Suna cikin kallon aka ɗauke NEPA. Jummai ta ce, "Mu je bakin titi, shagon mai aski yana tada janareto." Suka ruga a guje, ko da suka isa shagon, maƙil da Yarabawa. Ta ce, "Tsinannu, wallahi na tsani Yarbawa, shegu kawai." Ta kutsa can gaba, ko da ta ɗaga kai an gama. Ta ce, "Amma Allah ya isa tsakanina da Yarabawa." Da safe da wuri ta isa makaranta, domin Amraji ke da su first period yau. Su Margaret har sun riga ta zuwa. Ta ce, "Good morning, friend." Suka amsa, "Morning, dear." Sai ga Emraji ya shigo. Suka miƙe, "Good morning, sir." Muryar Jummai ya fi na kowa tashi. Ya ce, "Morning, how are you?" Suka ce, "Fine, sir." Ya ce, "Get seated." Ya fara tambayar su abin da ya yi last time. Jummai ta miƙe tsam ta ba shi amsa dalla-dalla. Mamaki ya yi sosai yadda aka yi ta gane, bayan ko zama ba ta yi ba ranar a class. During break ne NSS 3 suka shigo, suka yi informing nasu akwai MSS yau after closing. Tsaki Jummai ta yi, ta ce, "Ko menene MSS oho?" Ta ce, "Ban tsayawa, gida zani." Jummai koma ta yi seat ɗin su Alawiya domin ba su da aiki, kuma 'yan back seat ɗin sai karatun littafin soyayya na Hausa. Ta ce, "Sannunku su Hadiza ƙawayen Alawiya." Suka ce, "Sannu Jummai ƙawar kafirai." Jummai ta ce, "Wai ku abin da iyayenku suka turo ku ku yi kenan? Wai shin ma ina kuke samun littattafan nan?" Zaliha ta ce, "Ba shi aka turo mu yi ba, amma tun da bamu gane abin da ake koya ba, gara mu nemi lahirar mu." Jummai ta ce, "Ta ina?" Alawiya ta ce, "Cikin littafin mana, yadda ake zaman aure, gyaran jiki, tsafta, yadda zaka zauna da mutane, duk akwai a ciki. Kuma aljanna mace ai aka ci tana ƙarƙashin ƙafar mijinta." Jummai ta ce, "Lallai Alawiya, ina kuka yi samun littafin?" Hadiza ta ce, "Mama ta ce ke karantawa, shine nake sato masu Alawiya su karanta a mayar." Suna cikin hira sai ga Anta Aisha Kasim mai Integrated Science ta shigo. Bayan sun gaisa, ta tambaye su wanda zai iya differentiate between living things and non-living things. Wani yaro mai suna Masud Rilwan ya bada nashi, ta ce a tafa mishi. Elan ma ta bada nata, haka Jamima. Ta ce yanzu ta fi son amsa daga baya cikin yaran Hausawan nan, idan ba haka ba sai ta yi punishing nasu. Duk suka yi tsuru-tsuru. Jummai ta san amsan, ta ce, "Wallahi tunda aka ci zarafinsu ba ta faɗi." Da ta ji shiru ta ce, "Maryam Salis, I know you know it. Please tell us the answer." Ta ce, "Shegiya, baki kamar I know you know it."
Jummai ta ga embarrassment ɗin zai yi yawa, ta ma zai ta bada amsa. Duk class ya ɗauki tafi. Ranta ta ce, "Na dai bayar ne kawai, amma daga yau na yi alƙawarin ba zan sake amsa wa kowa tambaya ba, in dai ba M Raji ba." To ko menene dalilin Jummai? Oho. Da aka tashi Jummai ta so guduwa gida, amma ina, prefect sun tare ko ina. Dole ta je MSS. Yayarta Aisha ta yi karatun Ƙur'ani. Raji ya yi lecture akan mahimmancin neman ilimi, musamman ma na addini. Jikin Jummai da Alawiya duk ya yi sanyi. Jummai cikin ranta ta yi alƙawarin koma Islamiyya domin neman lahirarta. Sai ƙarfe 3 a gama MSS. A hanyar dawowa gida ta fara gunguni. Yanzu duk yunwar nan da mutum ya kwaso, abin takaici yana komawa gida ɗumamen tuwon jiya zai iske. Ta ja doguwar tsaki. Da dare ta je gurin gashin masarar Aisha ta taya ta hira. Sai ga wasu samari uku waɗanda kullum sai sun zo sayan masara. Suka ce, "Am Aisha, wannan yayarki ce ko?" Ta yi murmushi, "Ƙanwata dai, kun ga ta fi ni jikin girma." Ɗaya ya ce, "Gaskiya ina son ƙanwar nan tamu, da za ki bani ita." Jummai ta juyo da niyyar yin rashin kunya, ta ga gayan ya mata kwarjini da yawa. Ta ce, "Ya sunanka?" Ya ce, "Nura." "Kefa?" Ta ce, "Jummai." Bello ya ce, "Jummai ai ba suna ba ne." Aisha ta ce, "Maryam sunanta." Muhammad dai na kallon su. Nura ya kashe murya. "Kina sona, Maryam?" Ta ce, "Soyayya tab, ni ba ma san menene haka ba, kuma ban taɓa yi ba." Ya ce, "Zan koya miki in dai kin amince." Ta ce, "To, ya sunanka?" Ya ce, "Muhammadu Nura." "Ya sunan mamanka?" "Hajiya." "Halan ta je maka?" Ya ce, "Eh." "Babanka ba?" Ya ce, "Ya rasu." Ta ce, "Eh, sannu." Ya ce, "Na gode. To kana da kuɗi? Kuna da TV? Sannan kuna cin kayan daɗi?" Ya ce, "Muna da rufin asiri daidai gwargwado. Na gama university ban samu aiki ba, amma ina da shagon ɗinki. Muna da TV har da DVD. Sannan abinci kowane iri Hajiya na dafawa." Ta ce, "Ashe zan kama zuwa kallo gidan Hajiya. Sannan zan dinga zuwa duk ranar da kuka yi shinkafa in ci." Ya ce, "Ba dai kina so na?" Ta ce, "Oho, ni dai kayan daɗi nake so." Ya ce, "Wani school kike?" Ta ce, "Nan nan baya, makarantar mugun nan da gardawan maza wai prefect." Ya kyalkyale da dariya. Ya ce, "Ajin ki nawa?" "JS1." Ya ce, "So serious, yaushe za mu yi aure?" Ta ce, "Wannan sai sa Aisha, ni kan ba 'yar iska ba ce." Ya ce, "Ya yi kyau, za ni gida sai gobe." Ta ce, "Ka kawo min kayan daɗi." Ya ce, "Bye, take care of yourself for me." Ta rufe ido. Masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ƙuruciyar Jummai, wallafa Halimatu Sadiya Muhammad Lima, a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a shiri na gaba.
Salo salo wasa yawanci daren da ake gudu, ranar da mata suke ƙofar kudu.